Za ka mallaki garin miliyan 30 a wannan sabon shekarar da muka shiga.
Muddin wannan bidiyon ya wuce ka, to baka da rabo akan sirrika. Muddin ka bari wannan suka da rabo akan sirrika.
Jibi Juma'a idan Allah ya kai numfashin mu.
Wannan shine, ku je ku gwada wannan sirrin, za ku sha mamaki, za ku ce ni Rayyan ne na kawo muku wannan sirrin.
Wallahi azim ban taɓa mallakar miliyan 30 nawa na kaina ba.
Na gaya muku, tsaya ku saurara.
Sai shekaran da na aikata wannan sirrin. Sirrin Alam Nashrah kafa bakwai. Amma ran sabon shekara lokacin da ya shigo, ranar Juma'a, ka yi shi a lokacin daidai lokacin Juma'an da ka yi sallah, kar ka tashi a gurin. Na rantsi da Ubangijin da Annabi Muhammadu ya ba wannan Alkur'ani, wallahi azim a wannan shekaran sai ka arziki.
Kai.
Ina masu rabo, ina wanda bai da rabo ma yau ina neman shi, ina masu kokonto, ina wanda bai da kokonto. Dan mutuncin Annabi, ai abin da za a fara a yi sharing saboda isar Annabi. Bidiyo na ya shiga lungu da sako, gari da kawai, ka samu mutum 50 kai sharing. Kai wa Annabi kirari, Allah ya kara wa Annabi daraja. Kuma ka yi wa ƴan uwa musulmai sharing kamar mutum 50. Ai reposting. Allah ka ba mu ladan wanda ya yi reposting, wanda ya yi following, wanda ya yi salati a comment. Allah ka ba mu duniya da lahira albarka ga Annabi. Alam Nashrah za ka karanta wannan lokacin. Allah ka ba mai rabo sa, Allah ya kai numfashin mu. Dan Allah, ko kai waye ne, idan kana da wata buƙata, ka je ka jarraba wannan sirri Alam Nashrah kafa bakwai.
Kai.
Daidai inda kai sallan Juma'a, kar ka tashi. Akwai wayanda ba sa son zuwan sallan Juma'a. Ko da ba ka son zuwan sallan Juma'a, wannan Juma'an ka daure ka je ka aikata wannan domin ka taimaki iyayenka da ƴan uwanka da iyalanka. Allah ka ba mai rabo sa'a. Ina muku fatan alkhairi masoyana na faɗin duniya. Wayanda suke magana akan maganin ƙarfin maza, maganin ƙarfin maza, gabanka ya dawo haka saboda sanyi ya kashe maka gaba ko kuma istimina ko basir. Akwai maganin da muka yi bayani na coke ɗin nan. Wallahi azim idan na aika maka, idan ka yi amfani da shi ko gabanka zai zazzaɓe ya kato ka dinga gamsar da iyalinka.
Kai.
Na rantsi da mukamin Annabi. Ƴan uwa wayanda suke magana akan sabulun farin duguji, sabulun fatahi, sabulun jalabi, ƙofofin arziki su buɗe, taurari su buɗe, kasuwa kake ba gaba ba baya, dan Allah ka je kawai wanka da wannan sabulu. A rana kawai wanka nake buƙata kai. Na san ba wanda baya wanka. Wannan sabulun sihiri ne, jifa ne, kambuka ne, safi ne. Daga lokacin da kai wanka komai zai bar jikinka, zai bi ruwan da kai wanka da shi. Wanda ya sake neman ka da sharri ko ta wani hanya, ko ai ido ko a baki, wallahi zai jefi kansa, bare kwana lafiya ba. Sabulu ne kana fama da matsalar lalacewan kuɗi a hannu, kuɗi baya zama a hannu ka yana lalace, kai wanka da sabulu. Rariya hannu ka rabu da shi haihatan haihatan.
Kai.
Masoya, akwai ƴan uwa wanda suke magana akan zoben azurfan nan. Wannan zoben azurfan nan idan shi yana hannunka, na rantsi da Allah ko ƙarshen duniya kaje, Allah zai dawo da kai gida lafiya lau albarkacin Annabi a cikin iyalanka. Balbalin bala'i, masifa ta jirwa, sharrin mutane, sharrin ƙarfe, sace sace, ba abin da zai same ka. In dai zoben nan yana hannunka, Allah zai baka kariya, Allah zai tsaya maka. Wanda yake son ya samu wani mukami ko fannin siyasa ko fannin sarauta ko fannin kasuwanci ne kake so Allah ya baka, Allah ya daga darajanka, dan Allah ka mallaki zoben nan. Sai ka kai labari a duniya, sai ka zama wani, sai ka zama abin, sai Allah ya mallaka maka duk girman mukami abin da kake nema a cikin ruwan sanyi.
Kai.
Ko maganin sanyin, maganin ƙarfin gaban kake buƙata, ko kuma sabulun fatahi kake buƙata, ko zoben na mallakan duniya kake buƙata, duk abin da kake buƙata akwai number akan profile, ka ɗauka kai kira direct, duk inda kake zai tura maka, ko kuma ka mai magana ta WhatsApp, insha Allah zai tura maka duk abin da kake so a cikin gaggawa. Akwai yan uwa wanda suke so su mallaki kwastomomin su, iyayen gidansu, abokan aikin su. Akwai hayaki da za ka yi amfani da shi, na rantse da zatin Allah. Wannan hayaki in dai kai dan kasuwa ne, duk wanda ya zo ya maka ciniki ka mallake shi, duk wanda ya kuka hada ido ka mallake shi. Mutane za su taru yadda ka san tururuwa. Kowa zai bi layi ya karɓi abu da zai karɓa, gobe kowa ya dawo, jibi kowa ya dawo.
Kai.
Sai ka tara jama'a, sai ka yi cinikin da baka taɓa yin shi ba a duniya, ka mallake su kenan. Idan mace ce tana neman mijin aure emergency, ki amfani da wannan hayakin, sati mai zuwa sai an daura miki aure albarkacin Annabi. Jifa ne suka hana ki aure, ko iska, ko bakin mutane, ko ido, ana magana aure yana lalacewa, ki amfani da wannan hayakin kawai. Duk abin da ake buƙata, idan ana buƙata wani abu emergency, ga number manager 070 70 90 90 39. Allah ka bar mu da Annabi Muhammad.